Baba Suda, Sarkin Labari.
Zawarawa da 'yan mata yanzu su ma sai ƙara yawaita suke yi wajen barin ƙasar nan, wai za su je nemo kuɗi a can.
Wanda suke ganin suna zaune ba aure ɗin, sai su ce bari su je a yi musu hanya su tafi domin neman kuɗi a can su samu kuɗi.
To kuna ina mata masu son yin ƙaura zuwa ƙasashen nan na Larabawa fararen fata, wai in an je kuɗi ake yi. To wata dai ta je ta kwaso yama yama ba kuɗin ba ta dawo.
Allah kar ka maimaita mana wannan baƙar masifa, tur da wannan abu.
To wai ashe tun akan hanya ma idan za a je ta Sahara, mata da maza suna saman babban mota abin yake somawa.
Eh, cakuduwa ake, maza ga ɓangaren su can, mata kuma rabin su ma babban mota ga ɓangaren su.
To wai shin wannan balahirar don samun duniya ne? Ko kuwa dai abin da suke faɗa ɗin da gaske ne? Neman rufin asiri ne, ko kuwa dai tonon asirin ne ba rufinsa ba? Majiya abin yake idan muka shiga cikin shirin. Shi kuwa wani da ake zargin yayi ƙaurin suna wajen haura gidaje ga faɗa da adda, Abba Mai Adda ma ake gaya masa.
Kwanaki na je na ciri guda uku, sannan kuma da wani ƙarfin.
To yau dai mai adda ya yi karo da masu barandami, dubunsa ta cika cif an kama shi.
Dama tsohon ɓarawo ne.
To za mu ji yaya aka yi artabin kuma yanzu ya aka yi da shi. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan muna sake haɗuwa cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Wasu barayin babur sun sare wa Malam Isa Sallaman Sarkin Bakar na hannu a yayin da ya yi ƙoƙarin kai ɗauki ga wani da suka yi yunƙurin ƙwacewa babur a ƙaramar hukumar Bunkure. To a nan kuma wata kotun majistare da ke nan Kano ta bayar da umarnin tsare wata matar aure mai suna Zayya Magaji bisa zargin kashe ɗan kishiyarta. To shi kuwa Sheikh Abdul Nasir Kabara da aka yankewa hukuncin kisa bisa samunsa da laifin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sake shigar da ƙorafi a kotu, yana neman a dawo da shi gidan yarin Kurmawa da ke nan Kano daga na Kuje da ke can Abuja. A cikin wata takardar ƙorafi da aka miƙa wa kotun ɗaukaka ƙara ta Kano mai ɗauke da kwanan wata 3 ga Afrilu na shekarar 2026 da muke ciki, Kabara ya ce sauya masa wuri zuwa Abuja ya hana shi samun muhimman takardun shari'arsa da yake buƙata domin ɗaukaka ƙara. Aminu Ahmad Abbas daga sashin labarai.
Da karatun labaran ne kuma sai mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu daga cikin al'umma kan himmatu wajen kasa kunnuwansu tare da baza idanuwansu a shafukan sada zumuntar zamani ba dare ba rana, suna gani ko sauraron zantuttuka masu amfani da marasa amfani, inda suke jin wasu baƙin kalmomi irin su attasa, muje maha da sauransu suke naƙaltar su, ba ma iya manya ba har da ƙananan yara, tare da jakadiya Khadija Aliyu Adam.
Za mu fara da saƙon Sunusi Sani Dala, inda yake cewa gaskiya zamani ya zo da abubuwan ban mamaki, Allah ya kyauta. A ra'ayin Aminu Kano Mai da Garko cewa yake idan na ji an ce attasa, ni ma kalmar tana bani dariya domin kalmar ta barkwanci ce. Ita kuwa Fa'iza Lawan Sheshe cewa take yi to Allah dai ya kyauta, ya kamata dai a san ma'anar kalma kafin a furta ta. Ƙariballa Abu Affan cewa yake Baba Suda, kun taɓo inda ike yi min ƙaiƙayi, domin ina so in ji an ce "I want problem always." A ra'ayin Aslamiya Muhammad Kura cewa take Baba Suda, ni ma kalmar a tasa tana bani dariya, kuma ba ku taɓa karanto ra'ayina ba, ina yi muku fatan alkhairi. Bari mu je ga ra'ayin Maman Yazid Nawara, inda take cewa har ga Allah ina jin takaicin wannan kalmar, ba na jin daɗin waɗannan kalmomin, Allah ya shirya mana al'ummar mu. Za mu karkare karanto ra'ayoyin naku da saƙon Dini Zaki Kura, inda yake cewa Suda, ni ma na ce a tasa a tasa a tasa, kuma wallahi ban san ma'anarta ba, da Allah inda wanda ya san ma'anarta to ya sanar da ni.
An gai da kadi. Jigon rahotannin shirin namu na wannan rana zai kalli batun yadda yanzu Yin ƙaura daga nan Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare da sunan neman kuɗi yanzu yake sauya salo. Dan dai mu a da a nan an fi zuwa ƙasar Saudiya, a nan ne aka samo tukari ko 'yan zaman shahada, amma yanzu Saudiyar ma ta zama tsohon yayi. Sai dai a je Yemen ko Algeria, wasu ma su tsallaka Qatar ko su faɗa Libya. Kuma idan ta kace me sai ka ji sun tsaya a nan Nijar, amma fa can cikin Sahara. Kuma yanzu ba iya maza kaɗai ba, har ma 'yan mata da zawarawa duk zuwa suke yi. Wai kuɗi ake samowa. Kawai idan ɗaya ta je ta zama bukekiya sai ta dinga turo hotuna da bidiyo, ga ta lafiyayyen falo ya ci kujeru, tabbaje kaji da kwai tana ci, ga madara a gefe. Saura suna gani sai su ma duk su tada hankalinsu su rikice, ba ruwansu da ko menene gaskiyar batun. Kawai dai abin da ake faɗa shine aiki ne da kasuwanci.
Najeriya matsaloli sun yi yawa, abincin da za ka ci ma yana ma wahala. To shine yawanci mutane sun ga abin ba zai kai musu ba. In wani naka ya je ko wani abokinka ko wanda ka sani ya ɗan tsallaka ya je da ya ka gaishe abubuwa ya kan kama ba matsala, yana ta hidimomin shi. Da ka tambaya ina ya je, wani ma ya ce nan Nijar ya je, wani Mali, wani Libya dai gashi nan dai. To mutane wasu ba su fahimta, da an zo an masa magana daɗin baki kawai su yarda su shiga, sai su ba da kuɗaɗen su kawai su tafi. Domin ko ɓangaren da muke ɓangaren aikin gini ne, za mu je Oman ne.
Lallai fa kasuwanci inda layi. To kuna ina mata masu son yin ƙaura zuwa ƙasashen na Larabawa fararen fata, wai in an je kuɗi ake yi? To wata dai ta je ta kwaso ya yama ba kuɗin ba ta dawo. Jakadiya Hassana Dauda Usman ce ta zo daga Nau.
Kai da baka je ba, kar Allah ya kai ka. Mu da muka je, kar Allah ya maimaita mana wannan izaya da bakar wahala da muka sha. Wani ma in ka faɗa ta zai yi ba daidai ba ne. Babban ma ƙalubalen abin da zai fara ma taɓa maka rayuwa na ɗaya, idan ka je aikin fa kake yi fa, sai ka ga yaro ma ƙarami wanda ya kai kayi jika da shi, yawu da baka tunani shi tsatta maka saboda bauta, bango ma sai ka wanke. Ban ƙalubale da yake damuna, in ka je ma sai ka ga ma wai neman ka ake tsofai tsofai da kai, yaro ƙarami da kayi jika da shi. Ka Allah ya ƙara maimaita mana wannan masifa. Wanda suke da sha'awa, Ubangiji Allah ya cire musu. Mu da muka je, Allah kar ka maimaita mana wannan bakar masifa. Tur da wannan abu.
To wai ashe tun akan hanya ma idan za a keta Sahara, maza da mata suna saman babban mota abin yake somawa. Haka wata ta ce dawa jakadiya Karima Aminu.
Tun daga nan Najeriya da zaka ɗau hanya ka tafi saboda Sahara da kake shan wahala, kin ga wasu su mutu rashin ruwa. A babban mota ake hawa, tirela ake hawa cikinsa, a ciki suke rayuwa, ai kashi a ciki, in an yi kashin a guri a wullo shi ƙasa, fitsari ma a kwano ta watso mutane, ai ta rigima.
Wanda abin da za a ci.
Eh, cakuduwa ake, maza ga ɓangaren su can, mata kuma rabin su ma babban mota ga ɓangaren su. Sannan uban lodi ne fa ya fi ka ɗauki gida a Najeriya ki ɗora akan motar nan, dan sai da tsani ma kuma har sai an kamo ka da igiya tukun a ɗora ka a wannan guri.
To wata bazawara dai ta ce gumu ce take gumu, shi yasa yanzu su ma wasu matan suke hakan.
Wanda suke ganin suna zaune ba aure ɗin sai su ce bari su je a yi musu hanya su tafi domin neman kuɗi a can su samu kuɗi. Wasu an sake su da yara kuma suna neman yadda za su ba su da yanda za su yi, ba sana'a, maybe iyayen ba ƙarfin da za su ɗauki ɗawainiyarsu da yara. Saboda su dinga turo kuɗi ana kula da yaransu da waɗanda suke riƙe da yaran nasu.
To tunda suna yin hakan, ko ke ma za ki ɗan taɓa ne?
Gaskiya a ra'ayina ni ba zan iya tafiya wai Saudiyya da neman kuɗi ba gaskiya. Ina addu'a a kullum ma in har zan je ƙasa mai tsarki in je in yi abin da ba daidai ba a can. Ina addu'a amma Allah kar ya kai ni.
To wai shin wannan balahirar don a samo duniya ne ko kuwa dai abin da suke faɗa ɗin da gaske ne? Neman rufin asirin ne ko kuwa dai tonon asirin ne ba rufin asirin ba? Ƙwararren masani a harkokin mai shirin Alu Turab da Lannan Sakum na nan gidan rediyon Dala, Muhammad Jamilu Bashir ya kasai ya feɗa biri har ƙasansa ga ma gaba ta farko.
A iya sani na sai ka buɗe al'amuran kamar ta fuskokin da za ka kalle su. Farko da akwai suke tafiya bisa tsari da ka'ida da komi, kuma da akwai waɗanda su kuma tafiyar da ake cewa illegal migration, tafiya ce ba bisa ka'ida ba. To duk abin da ake ta ba bisa ka'ida ba sai ka ga babu fa'ida a ciki. Barna da asara da hasara da Komai yana cikin irin wannan al'amarin. Wannan shine gaskiya. Da waɗanda ake musu roman baka ɗin, kamar yadda ka faɗa cewa ki zo, daga kin zo wata kaza in gidanki ka sai da kika ba su kuɗin isu agent ɗin da muke kira suna agent ɗin mutuwa. Ki sai da gidanki ki ba da kuɗin, a ce miki ai kaza, daga kin je ko ka je, daga ka je kuɗin ka kaza ne, albashi da a wata, duk ƙarya ne. Duk wanda ya yi maka wannan tafiya zai faɗa maka duk abin da ka faɗa masa, da ya je sai ta rabba haka ba ne. Wannan shine farkon yaudara kenan.
To wacce ce gaba ta biyun kuma?
Akwai waɗanda su kuma ba yaudara bace, suna sane, sun gaji zaman kadaici ne a nan da sauran suke so su je su miƙe sawayensu a waje. Dama yan duniya suna cewa me yayi amfanin barin gaban iyaye, sai su ce dan a saki. Ma'ana duk mutumin da za a gani cewa a nan yana ƙoƙarin ya dan janye kafa su, to can ba kwaba ce, ka zo na zo ne, kowa ya san aikin kowa, ga barawo, ga masu karuwanci, ga masu sai da ƙwaya, kowa yana shagalin gabansa, ga kuma mutumin kirki. Mafi yawansu ana sai da su a can, a je a kai su gidajen karuwanci da sauransu, kuma mazan ne a kai su gidajen gonaki suna aiki. Wani zai tambaya ta ina ake sai da mutane? Eh, ƙwarai da gaske. Ga misali, ka biya agent ɗinka kuɗi cewa za a kai ka ƙasa kaza, irin waɗannan ƙasashen da Algeria ne, Libya ne, Tunis ne da sauransu, musamman abin da ya shafi Libya. Sai zama cewa bai cika kuɗin ba, sai kan je zai cika, sai ya ki cikawa, wani ma ya kashe wayarsa, wani ringa cewa sai lokaci kaza zai kawo. Bayan kai tun kana gida ko yan uwan ko kai kun tura masa da kuɗin ku complete, wani za a ce za a kai, bayan ya ci riba ta hauka a kai, sai kuma ya ki cika kuɗin. Shi kuma wanda ya zama shine babban agent wanda zai dinga tara wannan mutane a gurinsa ne, su za su zo su karɓa kamar kayan ka ne, ka ɗora su akan fage, a sa su a mota a je inda za a je a ɗauki kayan. To su ma haka mutanen suke, an sa su inda za a je a ɗauke su. To sai wannan mutum yana jiran kuɗin sa ya ba da deadline, in ba a zo an biya kuɗi ba lokaci kaza, shi ba zai sai da su. To haka zai zo, duk mai kuɗi zai zaga gidansa da ka san a sai akuya, mutum zai zaɓa abin da yake so ya biya, ya ɗauka ya tafi. Kuma bayan da muka ce ya mai zai hana ya gudu, to ya tafi ina? Mai zai hana ta gudu ta tafi ina? Shikenan a ji a sa su a karuwanci ne. Misali a ce 100,000 ya biya, to ruwansa ne ya ce a'a, ni 200,000 zaki haɗa min, ko 150,000, ko 300,000, ko 500,000 ma, wannan ruwansa da abin da ya ga dama. Haka take. In mazan ne a kai su gidajen gona su ta aiki zuwa lokacin da suka gama bauta na wannan kuɗin da aka biya musu. Wannan shine abin da ke faruwa. Samun nasara kuma a cikin tafiyar ya danganta da mai mutum ya kulla. In kina cikin waɗanda suke sai da mutane ko ke hanyar da ake shigar da mutane, abu ne mai sauƙi ki tara kuɗaɗe da yawa. In kuma ma baki a ciki, kin zauna ne kin yi aiki, kin gurza abinci kika siyar, kika bisa ka'ida, ai ana samun alheri da wannan. A'a, karuwanci kika tara kuɗin ki. Amma tafiyar mata musiba ce, tafiyar mata hasara ce, tafiyar mata hallaka ce. Wannan shine gaskiyar magana. Babu dalilin da duk matsin da mace ta samu, musamman mai ƙuruciya, za ta tashi daga nan ta keta saharar Nijar, ta keta shiga cikin Libya, tafiyar da ba bisa ka'ida ba, ta tafi nema. Wannan musiba ce. Abin da ke kwance a cikinta kuma wani abin ba zai faɗa a rediyo ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Mu fara karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Kamisu Bala Tsamawa B Kamis, wanda ya ce gaskiya yadda muke jin labarin rashin nasara a tafiyar ya fi yawa akan nasarar. Ya kamata dai masu irin wannan tafiyar su sani idan suka tsaya a ƙasa Najeriya babu irin abin da ba za su samu ba. Faiza Lawan Sheshe ta bayyana ra'ayinta da cewa Baba Suda, wani in ya rawa aka bashi kuɗi, ai wani sai dai ya ci duka, domin mafi yawanci in sun yi tafiyar kwalliya ba ta taɓa biyan kuɗin sabulu. Sai dai mu ce Allah ya haɗa mu da rabonmu na alkhairi. Real A Sadiq ya bayyana ra'ayinsa cikin takaici da cewa kai, gaskiya Baba Suda, muna yawan ji a rediyo ana faɗakarwa kan irin wannan fita ƙasashen, ba a taɓa wanyewa ta daɗi wallahi. Da yawa wasu zawarawan da 'yan matan sanadiyar lalacewar tarbiyyar su kenan. To abin da dai haƙuri bai baka ba, rashin sama ba zai taɓa baka ba. Fatan mu dai Allah ya mana arzikin duniya da lahira, amin. Fidosi Ibrahim Na'ibawa ta ce gaskiya kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu, hasali ma abin da ya korota sai kuma kaga wanda ya fi wannan zafi. An ce kuma abin da haƙuri bai baka ba, rashin sama ba zai taɓa baka ba. Abubakar Kabir Gezawa ya ce su da mafi yawanci mun sha ji a rediyo suna bawa masu son tafiye-tafiye zuwa wata ƙasar shawara kada su fara, domin su ma da suka je daga baya sun yi da na sani. Mu dai muna nan a ƙasar mu Najeriya. To mu dakata da karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Bashir Abubakar Tukuntawa da ya ce gaskiya ba su da tafiye-tafiye, wato barin ƙasa, musamman ma a ce ke mace ce, gaskiya akwai haɗari. Gwara a ce ta yi zamanta a gida har Allah ya kawo mata mijin aure, ta yi aurenta, ya fi mata kwanciyar hankali, kaga sai ta yi sana'arta a gidan mijinta. To madalla da kai Bashir.
To madalla, an gaida Abdulkadir. Kuma kafin shirin ya ɗora, za mu biya ta kasuwa wajen manajan 'yan talla Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla. To madalla. A nan kuma wani da aka yi zargin ya yi ƙaurin suna wajen haura gidaje ga faɗa da adda, Abba mai adda ma ake gaya masa.
A wace anguwa aka kama ka?
A nan bypass gidan mu a Seja, na cire wayarin ɗin motoci guda uku.
Wani irin mota?
Tireloli ne.
So nawa ka zo gurin da yin sata?
Sau biyu kenan. Kwanaki na je na ciri guda uku, sannan kuma da wani ƙarfen yanzu na mota uku ne ga su nan ma. Can bypass nake kaiwa.
To yau dai mai adda ya yi karo da masu gariyo da ma addar gaba ɗaya. Su kwamandan bijilanti na unguwa uku 'yan awaki, Adamu Abubakar fiya-fiya sun kama shi.
Abba Mai Adda dama tsohon barawo ne wanda a shekarun baya ma mun yi fama da shi gurin haure-hauren gidajen mutane da yin sata. Wani zuwan ma yana riƙe makami gurin shiga sata da yake gidan al'umma. Ya zo nan ne bypass inda ya samu tireloli guda uku da ya zare wa yarin ɗinsu, ya je kan ta huɗu, mota ta huɗu, Allah ya ba mu nasara muka samu muka kama shi. Matakin da za mu ɗauka yanzu kuma za mu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda insha Allah. Kuma muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu nasara akan wa'annan mutane, kuma in masu shiryuwa ne Allah subhanahu wataala ya shirye su, Allah kuma ya kare mu, Allah ya kiyaye.
To Allah dai ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Za mu je bitar rahotannin 'yan zazu tare da jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Bitar rahotannin 'yan zazun a wannan rana zai fara ne da rahoton ɗan zazu Yusuf Nadabo Ismail, wanda ya kawo daga kotun majistret mai lamba 24 da ke zamanta a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muttaka Abba Ɗandago, inda kotun ta aike da wasu matasa gidan ajiya da gyaran hali bisa zarginsu da dukan wani matashi mai suna Yahaya Yahaya da gorori tare da soka masa wuka a baya, lamarin da yake ci gaba da samun kulawar likitoci.
Yayin da aka karanta kunshin wannan tuhuma, waɗannan matasa sun musanta wannan zargi, kuma wani lauya ya gabata a gaban kotun inda ya roƙi cewar a sanya su a hannun beli, kasancewar yanzu suna tattaunawa akan maganar sulhu, kuma maganar sulhun ma har ta riga ta yi nisa. Sai dai kotun ta riga ta ɗage zaman shari'ar, an kuma aike da su gidan gyaran hali, a inda kotun ta sanya sati 2 domin bayar da ƙwarya-ƙwaryar matsayarta dangane da batun roƙon beli, don gudun yin wato nama ya dahu romo ɗanye. Shari'a ya bayyana cewar yana buƙatar sati 2 masu zuwa ɗin, kotun tana buƙatar a zo da shi mara lafiyar, in har za a iya zuwa da shi gaban ita wannan kotu domin a ga yanayin jikin nasa.
Mun kuma kawo muku rahoto akan yadda masu filaye a yankin Kuyanta Inna da ke karamar hukumar Kumbotso suka ci gaba da kokawa tare da neman ɗaukin mahukunta kan yadda aka zo aka ci gaba da auna musu filaye ba tare da an biya su diya ba. Biyo bayan da aikin titin dogo biyo ta cikin filayen nasu, duk kuwa da yadda suka ce tuni kotu ta yi umarni na dakatar da shiga cikin filayen nasu, har ma suka yi kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen ganin an biya su haƙoƙin nasu.
Kana magana da Isa Jibrin Isa Kaci Kasa. Wani tudu wani gangare consultant ɗin nan, tunda muka samu wannan nasara a kotu aka ce sai an biya mu, mun je mun yi zama da su, mun ba su proposal ga abin da za su biya mu, mun tsaye da lokacin da za mu sake zuwa kurin, sai muka ji wai an ce Alan Ansabe ana ba da fili. Maganar da muke a nan shine kuɗaɗen nan da da yan railway ya kamata su ba mu, wanda kowa da sunansa, wani miliyan 2, wani miliyan 3. Yanzu gwamna ya yi mana alfarma fili, to ina kuɗaɗen mu da suke hannun wayannan mutanen? Kuɗi da federal government ta bayar a biya kowane mai gida, kowane mai fili, kowane mai gona matsayin diya. Mu dai waɗanda muka shiga ƙara mu 76 ne. Wani zaka ga yana da fili huɗu, wani biyar, wani biyu. Ni kana da nake magana nan na guda biyu ne.
Yanzu sun yi kafa kafansu domin mu ba fitina muke nema ba, amma mun ba su takarda ta kotu cewa su cire kayansu.
Kan batun ne muka yi duk mai yiwuwa domin ji daga ɓangaren 'yan kwangilar da suka je auna filayen, sai dai ba su ba da dama mun ji ta ɓangaren su ba, wataƙila ko sai a nan gaba. To shi kuwa ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi ya kawo rahoto ne a kan yadda dagacin garin Sharaɗa Alhaji Ilyasu Ma'azu Sharaɗa ya buƙaci matasa da su ƙara tashi tsaye wajen riko da ƙananan sana'o'i a nan gida Najeriya, ba dole sai sun tafi ƙasashen waje ba, wanda a wasu lokutan suke fuskantar ƙalubale na rasa rai tun daga kan hanya bisa wahalhalun da ake sha.
To wasu ma akwai wanda misali suka tafi ma a hanya suka mutu, kuma wasu sun je din kuma sun mutu, wasu kuma sun je sun dawo. Saboda haka abu ne wani gurin da kyau, wani gurin da muni. Akwai misali an samu, mu ma muna ƙoƙari mu gaya mutane cewa a daina, a daina wannan tafiye-tafiyen. Wasu baya zama musu alheri, wasu kuma sai su ga sun dawo din ya zama musu alheri.
To da rahoton Adam Abubakar Indallahi ne bitar rahotannin 'yan zazun zai dakata a wannan rana. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Da rahotannin 'yan Zazun ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ya shirya shirin ya kuma sanya min idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Aminu Ahmad Abbas ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.